Mut'a idan shi namijin da macen kawai za su iya zama kawai, to za mu yi aure na daren yau. Sai agreement, aure za mu yi na daren yau kaɗai misali, ya ba ta sadaki shi kenan ya aure ta. Wannan wajen malaman Shi'a ya halatta da wasu ma ɗaiɗaiku, duk da ya zo ya zama ijma'i. Ya zama ijma'i a cikin malaman sunna cewa babu, amma gaskiya gaskiya akwai malaman sunnan da suka tafi a kan shi sosai da gaske a baya. To amma shi azzawajul mu'akkad da dukkan anasir, amma shi a ran shi, a ransa bai ba a sa shi cikin sharaɗi ba lokacin. A niyyansa auren na kwana 2 ne ko na sati 2 ne misali, a niyyansa, amma ba a sa a cikin siga ba cewa za a auren kwana kaza. Shine kawai bambanci. Na? Za na ɗa? Kaman ɗa kenan? A'a, to shi kenan ɗansu ne mana. Rabo ya shiga ɗansa ne, ɗan halal ne. Larabawan Khalij, ka san mutane, abin da ake ko da yake irin wannan fatawan ba a so a yi shi, an so a bar shi ya zama fatawar lalura. Sai mutum in ya zo kai da shi ya maka tambaya sai kai masa, dan kar abu ya zama fitina kuma. Amma wallahi larabawa da su ma suke da fitinan auren mata ɗaiɗai ɗin nan, yawancinsu suna tafiya wasu ƙasashe sai su yi irin wannan auren, sai su je Sudan ko Misira ko Morocco, larabawan Khalij. Duk in ka ji zai je hutu ba da iyalinsa ba, to zai je ne sai ya aure ya ɗan yi wata 5 6 da matar, sai ya bar ta ya koma ƙasansu. To amma dai koyaya akwai alaman tsoron Allah cikin wannan. Ko ba haka ba, dan Allah ya ji tsoro kar ya faɗa wa abin da Allah ya hana, ya nemi wani abu wanda a ganinsa mafita ne a shari'ance. Kuma mugun kishin matan ya haifar da ake wannan. Da a ce ba a sa kuyud da zawabit da sauransu ba, kila da ba a sami wannan matsalolin ba. Na? Eh, zai sake ta ne, ita a wajen ta saki ne, shi kuma a wajen shi dama mu'akkat ne.
Assalamu alaikum.
Na.
Na Maulana, saƙon huɗuba da aka gudanar jiya ba Saƙon huɗubar da aka gudanar jiya ga wayanda ba su Na Maulana.
Na? Saƙon huɗubar da aka gudanar jiya. Yanzu nan za a kira sallah a kan Allah.
Shi sa ake so mutum ya san inda malamai suka yi ijma'i da inda suka yi saɓani. Inda suka yi saɓanin kuma ka duba wanne ne ƙauli da ya fi ƙarfi, ba da kowane ƙauli ake fatawa ba sai mai ƙarfi. Hujjatuhu fi tilkal mas'alati aqwa, ita hujjarsa a wannan mas'ala ta fi ƙarfi, sai ka bari ka koma wancan. Bal alaihi la bal alaihi ittiba'ud dalil, abin da ya kamata ka bi hujja fi ma tabarhana lahu, cikin abin da ya bayyana a gare ka hujja ne. La kamanta mazhabal imami, gaba ga wanda kawai ya mai da bin wani imami a matsayin mazhaba kawai, ko da daidai ko ba daidai ba. Fa iza la halahu ma yuwafiqu hawahu, idan abin da ya dace da san ransa ya bayyana a gare shi, amila bihi, sai ya aiki da shi, min ayi mazhabin kana, a kowace mazhaba yake. Wa man tatabba'a rukhasal mazahib, wanda yake bin sauƙin mazhabobi, wa zallatul mujtahidina, kuma zamewa da kurakuran mujtahidai, faqad raqa dinuhu, addininsa ya siranta, yayi rauni. Wanda zai dinga bin abubuwa masu laushi, ko ina laushi ko ina sauƙi, to addininsa zai zama yayi sauƙi. Kama qala al-Auza'i aw ghayruhu, man akhadha bi qawli al-makkiyyin fil mut'ati, wanda ya ɗauki mazhabar malaman Makka akan fatawar mut'a. Abdullahi dan Abbas har ya koma ga Allah yana fatawa akan cewa idan ka matsu zaka iya mutu'a. In ka matsu ka je gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka da gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata kuje ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin ƙarewa.
Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu? Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara 4. In na gama karatu na karɓi satifiket ɗina, to shikenan aure ya mutu, shikenan aure ya mutu. To wannan shine wanda Abdullahi dan Abbas ya ce larura, kamar yadda famanu tsura gaira bagin wala adin. Ai kaga akwai inda aka halatta maka ka sha giya ka ci naman jaki, inda ba wani abinci a gurin sai naman jakin, babu wani ruwa a gurin sai giya. Kuma in baka ci naman jakin nan ko ka sha giyan nan ba, za ka iya halaka. To haka nan ka zo gurin da ba mata, kuma kai ba za ka iya aure na dindindin ba, kuma kana jin tsoron za ka faɗa zina, saboda garin duk kamar ya jujo ma jujo haka suke, kowa zindir ake ta yawo. Ko kuma kana da sha'awa, ka yi azumin Litinin da alamun duka dai, kaga har yanzu abin bai yi ba. To sai ka ce to ke kira waliyinki, in kira waliyina, mu zo a zauna, in zo da kaina ga waliyinki, ga ni ga ke, a ɗaura mana aure. Amma auren gaba ɗaya shekara 4 ne. To wannan time ɗin da aka sa na ƙarewarsa shine ake kira mutu'a. To shi aka soke. Abinda kawai aka cire a cikin auren mutu'a da auren dindindin shine lokaci. Bambanci kawai lokaci ne. To su kuma Shi'a ba ma lokaci ba, sai suka zo kuma da wani abin da ba ma wali, ba shaidu, wataƙila ma ba sanin iyayenta. Kawai ɗalibi ya zo jami'a, sun gamu da wata yarinya suna jami'a, su sun tura yarsu jami'a, ba su ma san ta yi auren ba. Shi kuma sai ya je shi da ita, ce mata'atuki, ta ce mata'atuka. Sai kenan sai ya ɗauko ₦1,000 ko 2,000 sai ya bata. Shi kenan kai ka tura yarka ta tafi makaranta, ita kuma akwai wani ƙato ya aure ta, kai uban baka sani ba, ba a gaya ma ba. To kaga wannan ai me bambancin su da zina? Shine wanda BBC suka yi takarir a kai ɗin a Iraki, wanda kana sauka a airport kamar yadda ake yi a Ethiopia, kana sauka a Ethiopia zaka ga kawali ya zo maka da hotuna. Do you want, do you need, do you like, a taimaka wani irin turanci iska. Saboda su hanyar samun kuɗinsu yana daga ciki karuwanci. To hakan ka sauka a Iraki da Iran kuma, nan kuma za su kawo maka, sai a kira ka gefe a ce akwai fata mutu'a, akwai karama, akwai babba, akwai yan shekara kaza, akwai kaza, ga hotuna. Sai ka faɗi hotel ɗin da ka sauka da sauransu. Akwai wani babban malamin suna ɗan ƙasar Yemen da ya taɓa yin wani rubutu, sun je taro Iran, a cikin littafinsa ya yi rubutu da suka je taro Iran, aka sauke su a wani babban hotel, sai aka nemi 'yan mata nikakku sosai. Wallahi shai na wajen shekarar 65, ya kusa 70 yadda yake faɗa a littafin. Sai aka tura masa wani wai ta ce mai gyara masa ɗaki. Ice malam, da tsufana za su halaka ni, da tsufana za su halaka ni. Da ya in ya kulle ɗaki ya tafi taro, sai ya zo ya tarar kawai yarinya ta buɗe ta kwanta akan gado. Ta ce me? Ta ce ai ko ta aka yi, ko yana da buƙata. Ya ce me yake da buƙata? Tashi ki fita. Allah mai sunna, sunnar da ƙarfi. Irin wannan raunaniyar sunnar ce mutum ba sai ka je yana cewa to wataƙila akwai khilaful mazhaba, sai ya faɗa. To kun ji yadda suka shigo da tsiya suka lalata komai, sai an tura maka. To kaga wannan ba shine irin mutu'ar da Abdullahi dan Abbas. To sai wani ya makale wa waccan fatawar wanda a cikin wannan littafin fiqh sunna ma ya kawo. Wasu suna kafa hujja da fiqh sunna. Shi fiqh sunna ai ba ta haƙiƙi yake ba, sai sabi tattarowa yake ta yi. To wani sai ce ai ya gani, to yanzu zaka kafa hujja da fiqh sunna? Ai ba littafi ne da za shi ma ɗebowa daga wasu gurare. Wanda suka yi talifi na farko su ake kafa hujja da su, ba wanda ya kwakwaso daga wasu gurare ya haɗa ba. Wannan ba hujja ba ne. Ba za a ce mai hujja ka ce a duba fiqh sunna ba. Shi fiqh sunna ina shi kuma ya ɗauko? To wannan shine fatawar Makka. Shine ya ce in ka makale fatawar Makka akan mutu'a, kace kai ka yadda da mazhabin mutanen Makka amma a mutu'a kawai. Sanan wa kufiyuna fin nabiz, su ko mutanen Kufa idan ka sha nabiz ko da ya bugar da kai, tunda ba shine asalin kamru ba, to babu komai. Kamar dai Bahaushe ne da jiƙaƙƙiyar fura.
Bahaushe fa
Amma kai da kake ba kowa ba, kana jin kai ka isa ka kai. Yanzu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shugaban halittun duniya gaba ɗaya da lahira, sallallahu alaihi wa sallama, da aka zo aka gaya masa ga abin da sahabinsa yayi, ba ta ce ku je ku ce ya zo in ji ni. Ka duba ka gani, ku duba ku ga irin kyawun hali irin na Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kar ya ce ya zo, wata kila ya matsa wa sahabin, sai ce a je a tambayi sahabi. Bai ce ya zo ba, a je a tambayo shi. Yanzu idan watakila mai unguwa ne ko hakimi ko sarki ko gwamna ko shugaban kasa ko can sai ji zaka ce a je a ce ta abin da yake bari ya zo, ba ka suke cewa ba. Kaga wannan ba su san, ba su siffantu da irin siffa irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a je a tambaye shi, ba wai sai ya zo ba. Me dalilin da yasa, me ya dogara da shi, da menene ya dogara da shi, me yasa shi yake aikata haka? Shi ba da yake ya gane, ya san halin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce kurin ina aikatawa, sai kurin ya bada amsa, ba sai ya zo ba kenan. Ya san Annabi ba wai yana neman sa ba ne ba, ya fahimci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kuma aka zo aka ga wa Annabi, aka ce ya Rasulullahi, ya ce yana karanta ta ne domin me? Fa innaha sifatur Rahman, yana santa, siffar Allah ce, kuma sannan saboda haka yasa yake santa, shi yasa yake karanta ta, yake cika sallarsa da ita. Annabi bai ce a ni in je in ce a tambaye shi, amma saboda raini ma ba zai zo ya yi mun bayani ba. Annabi bai faɗi wannan ba, sallallahu alaihi wasallam. Yasa Allah subhanahu wataala ya yabe shi, ya ce wa innaka la'ala khulqin azim. Annabi sallallahu alaihi wasallam akai wannan, lalle tabbas kana kan dabi'u, kyawawan halaye masu girma, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An gane? Shi yasa wani gurin sai Allah ce walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Annabi da ka zama mai kaushin hali, nan Allah ya shaida Annabi cewa bai da kaushin hali. An gane? Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa da aka zo aka ce to Annabi da ya zo ya bada amsa, Annabi bai ce a dan ya raina ne ba zai zo ma ya ga mun da kansa ba. A sai Annabi ya karɓi abin da ya faɗa. Sai Annabi ya ce to aje a ce masa, ku duba kyawawan hali irin nan, aje a ce masa tunda haka ne, akan haka ne yana son ta ne saboda siffar Allah ce, to a gaya masa, aje a bashi labari annallaha ta'ala yuhibbuhu, Allah na son sa. Wannan saƙon ƙarshe ke. Duk wanda a sallarsa yake cikawa da qul huwallahu ahad bayan ya karanta sauran surori, ko kuma a ita kadai ma ya karanta wata surar a raka'a farko, a raka'a ta biyu sai qul huwallahu ahad, to lallai ya sani cewa in yana karanta ta ne saboda wannan, to shi ma Allah na son sa, domin ba shi kadai wancan sahabi din yake banta ba, wannan duk wanda ya siffanta da wannan, to shi ma Allah yana son sa. Allah ya sa mu shiga cikin waɗanda Allah ke son mu, amma in mun yi abin da Allah zai so mu. A gurguje saboda ba mu da lokaci. Al hadith tasi wa tis'una, hadisi da 99, an Jabir bin Abdullahi ko an Jabir radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala li Ma'adhin. Hakika Annabi an karbo daga Jabir dan Abdullahi, ko in ce hadisi na 99 an karbo daga Jabir dan Abdullahi, shi kuma annan nabi, hakika Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, qala li Ma'adhin, Annabi ya ce wa da Ma'az, laula sallaita bi sabbih isma rabbikal a'la wash-shamsi wa duhaha wal layli idha yaghsha fa innahu yusalli wara'aka al-kabiru wad-da'ifu wa dhul hajati. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa Mu'adh bin Jabal a wannan hadithin na Jabir bin Abdullah, shi ma dangane da karatu, me yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Mu'adh wannan magana? Abin da ya faru, Mu'adh bin Jabal ya kasance zai yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama sallar isha'i, domin ina jin kamar mun wuce hadisin a baya. Idan ya sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama sallar isha, sannan kuma sai ya tafi garin su, shine limamin su, domin garin su na da nisa da masallacin Annabi. Ƴan garin su suna jiran Mu'az domin shine aka shugabantar musu, shine limamin su. To Mu'az ya kasance a matsayinsa na mahaddacin Alkur'ani, in ya je, in aka fara fifita sallah, ya karanta Bakara, ya karanta Ali Imran, ya karanta Nisa'i, ya karanta Ma'ida, a sallah guda ɗaya, ba wai a sallolin duka ba. Daga an fara, in aka kabbara sallar isha'i aka fara ta, a misali an fara tun ƙarfe 8, Mu'azu sai aka yi wajen ƙarfe 10 ana yi kuma wani abu bai kama da haka. To shi yasa sai wani cikin waɗanda suke bin Mu'azu sallah ya kawo Annabi kara.
Ai kai karan Mu'az gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa nasiha. Shi ne ya ce masa anta fattanun ya Mu'az, shin zaka zama fitina ne? Zaka zama mai koran jama'a? To ai idan ya zama kai yanzu wani masa ai ko cikin garin Abuja da ake sallah mai tsayi a sauran masallatai ai ba ai ba. To saboda haka ne wannan shine abin da ya faru a taƙaice in ban manta ba. Saboda haka sai Annabi sallallahu sai malam ya yanke ne saboda kurin an ɗauko mana gundarin iya abin da shine wataƙila zai yi daidai da babun da muke ciki. Abin da zai daidai da babun da muke ciki shine irin kalolin ayoyi ko surorin da za a iya karantawa a sallah ta isha'i. Ba lallai sai an karanta surori masu tsayi ba, an gane? To lokacin da aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam karar Mu'az yana jan dogwayen surori, ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya masa nasiha, sai yake gaya masa laula sallaita bi sabbi ismi rabbika, ina ma laifin Mu'az ka dinga karanta musu, ina ma laifin ka dinga musu sallar da sabbi ismi rabbika la alama ta isa ba. Wannan ai kaga ba sura bace wanda take mai tsayi. Ko kuma washamsi wa duhaha, ko ka dinga karanta musu irin su washamsi, ba sai ka kai su Bakarawa da Ali Imrana. Ko ka dinga karanta musu wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla, irin waɗannan. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kawo me surori ga su guda uku: sabbi isma rabbikal ala, washamsi wa duhaha, wallaili idza yaghsha. Wannan duk mai sauraro ya sani cewa ba laifi ba ne in ka je sallah a masallaci limamin iya waɗannan surorin, ma'ana surori na ƙasa ƙasan nan su yake karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi wa ɗaya daga cikin sahabbansa wasiya da haka ya kamata ya dinga yi, nasiha kai, nasiha da haka cewa ga ababen da za a dinga karantawa. Annabi kuma sai ka dalili da duk wani liman ya ji dalilin, an gane? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa innahu yusalli wara akal Kabiru, domin tabbas shi akwai daga cikin wanda ke sallah a bayan ka, tabbas akwai waɗanda tsoho wanda alkabir shine wanda ma'ana wanda ya manyanta, shekarunsa sun ja, akwai rauni, wada'if, akwai kuma masu rauni. Shi ba mai yawan shekaru ba ne ba, a'a saurayi ne, amma an za a yi sallah mai tsayi ba zai iya ba, mai rauni kenan. Dole a cikin al'umma akwai irin waɗannan, to kai la'akari da su. Wa zulhajati, sannan akwai wanda yake jira a idan da sallah din dan aya aya ne, ba zai iya tafiya ba, ga sallah ana yi a cikin jami'i, ya kamata shi ma yi a cikin jami'i. Kar ka hana mutane yin sallah cikin jami'i. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san Allah duk ran da ka bi, idan ka kuskura ka bi sabon mahaddaci sallah, wallahi sabon mahaddaci irin yan haka tike tike ɗin nan, waɗanda komai sai an ba shi haƙinsa, kuma ga sabuwar hadda akan ku zai goge. Eh, wato shi ku ta yi ko ya ƙara gaba. Saboda haka ne ba daidai ba ne gaskiya. Idan mutum, shi yasa a wani hadisi a baya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mutum shi kadai zai yi sallarsa, to falyutawwil masha, ya tsawaita yadda yake so.